Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku tun farko cewar a yau shirin ya karɓi bakoncin, ko da ke ba bako ba ne a cikin dukkanin shirye-shirye ma wannan gida, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa mai fashin baki da sharhi akan al'amura na yau da kullum. Ya taɓa neman wato a shiga takarar wato neman wato ya wakilci Gombe Kwami Funakaye a majalisar dokoki ta ƙasa, amma wato hakan bai samu ba. Watakila a honorable yana da wani wato duk kiraye-kiraye da ake ta yi masa, watakila ya amsa kiraye-kirayen al'ummarsa a kaka zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Honorable, barka da zuwa.
Ta barka, Abdul Fatah.
To alhamdulillah, muna yi maka barka da sallah domin wannan shine karon farko da muka haɗu bayan sallah.
Wannan haka yake.
To alhamdulillah. A honorable, akwai wasu muhimman batutuwa da za mu tattauna.
Na'am.
Na farko, batun maganar siyawa shi wato shugaban ƙasa da mataimakinsa jirgi wanda za su yi amfani da shi a halin tattalin arzikin Najeriya yana cikin wani yanayi kuma 'yan ƙasa suna cikin wani yanayi. Abu na biyu, mu duba batun ziyarar da shi ɗan takarar jam'iyyar ku na PDP Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya kai wa shi tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari. Awanni 24 da ficewarsa sai ga Malam Nasiru Rufai, tsohon gwamnan jihar wato Kaduna, sai kuma ga Sanata Ali Modu Sheriff. Sannan kuma mu duba taron da ake na wato harkar tsaro a jihar Katsina, wanda mataimakin wato shugaban ƙasa Kashin Shatima ya wato halarci wannan wuri a jiya. A jiyan kuma ya mika wani sako na batun maganin kishin kishin da ake na batun tsige wato shugaban wato mai alfarma sarkin musulmi Dr. Sa'ad Muhammad Abubakar, wanda ya yi gargaɗi. Kana kuma gwamnan ya fito ya mai da martani a yau ta bakin mai magana da yawunsa, inda yake cewa ya kamata shugaban mataimakin shugaban ƙasa ya ringa yin bincike kafin ya yi magana. To turka turka turka, bari mu fara da batun maganan sayan jirgi na shi shugaban ƙasa da kuma furucin da aka jiyo shi shugaban wato majalisar dattijai Godswill Akpabio yana yi na cewar a ran shugaban ƙasa ya fi na kowane ɗan Najeriya muhimmanci, don haka dole za a saya masa jirgi da dai makamantarsu. Me za ka iya cewa kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Game da wannan magana zan yi magana da kakkausar murya wannan karo. Akwai rashin hankali da rashin sanin ya kamata a majalisar dattawa.
To.
Especially shi wannan da ake ikirarin wai shi shugaban majalisar dattawa.
Shugaban majalisar dattijan.
Don ina kira ga majalisar da majalisar dattawan gaba ɗaya. Ya kai lokacin da ya kamata su yi maza maza su tsige shi daga wannan kujeran don bai da amfani.
Me dalili?
Bai da amfani domin duka furucocinsa da yake furuci a kai, furuci ne wanda ke tunzura ɗan ƙasa, wanda ɗan ƙasa zai iya ɗaukan bore a hannunsa, don bai da kalamai masu ma'ana a bakinsa.
Gaskiya ne.
Kalamominsa suna tunzura mutanen Najeriya. Ta ya za ka ce wai ran shugaban ƙasa ya fi ran kowane ɗan Najeriya? Rai rai ne, kowane rai Allah ya yi shi. Rai bai fi rai ba. Rai bai fi rai ba. Kuma don shi yana shugaba, me ya faru da jirgin da yake da suke hawa da? Ai ba wai babu jirgin ba. Mu yi la'aka, mu yi koyi da waɗansu ƙasashen na lafiyar Afirka namu mana. Ga ƙasashen Afirka wanda aka yi juyin mulki, sojoji ne ke kai, wanda da ake ganin sojoji su ne azalumai, su ne wannan, su ne wannan, wanda ya kamata yanzu kana ganin yadda sojoji ke yi. Ka duba Burkina Faso, ga Mali, ga Niger.
Ga Mali, ga Nijar.
Mu yi koyi da irin su mana. Sai dai in mu ma muna son a ce mu ma mu yi fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sojan su ƙwace ƙasan. In dai a irin wannan tafiyan za a yi, shine watakila su ne hankalinsu zai kyau. Domin majalisan dattawan nan in har ba su yi ƙoƙari sun tsige shi ba, to gaskiya za su ja wa kansu baƙin jinin da ba a taɓa samun wa majalisa ta irinta ba.
To, a honorable, baka tunanin maganan da ya yi a watakila shugaban kasa ne yana da bukatan a bashi duk wani kulawa na zirga-zirga da wasu ababe, kare je shi ya hau jirgi, watakila lafiyan jirgin ne, watakila ko jirgin ne ya tsufa?
Gaskiya. Shekaran jirgin nawa? Ai akwai life cycle da ake magana ko na jirgi. Shekaran jirgin nawa da saya, me maintenance capacity shi, menene fault ɗinsa, menene Abubuwansa ya kamata a yi dubi ga wannan.
Na'am.
Ba wai an ce ba za a saya abin da ba, amma irin abubuwan da ake yi a shugabanni hankali bai ɗauka. Ya kamata su ma shugabannin yanzu su fara koyi, suna nuna cewa suna ƙoƙarin kyautatawa al'ummansu.
Na'am.
Bai yiwuwa a ce wai za a saya wa mataimakin shugaban ƙasa jirgi, za a saya mai jirgi bayan an ware wajen su maƙudan kuɗi, an ce za a cire mataimakin shugaban ƙasa daga inda yake, za a gina mai wani sabon gida. An kwashi maƙudan kuɗi an sai motocin alfurma wa kansu. So amma kuma talaka, mutan Najeriya da ake dawowa a zo a nemi tallafi daga wajensu su yi zaɓen, an bar su kara zube, kowa kawai ya yi ta kansa. Wasu a kashe, wasu yunwa ta kashe, wasu ga sunan a galabaice. Wannan wani irin rayuwa muke a ƙasar nan? Ya kamata a ce mun san abin da muke yi. Ya kamata a ce shugabanci ba hauka ba ne ba. Shugabanci abu ne da Allah ya cire daga cikin gefen zatin al'arshinsa na mulki ya ba wa mutum ya kimanta, ya yi adalci, ya san me ya kamata yi. Amma ba irin wannan hauka da muke a ƙasar nan ba. Don yi abin da ake ya wuce hankali ya rinka ɗauka, ya wuce. Ina jan hankalin ga mutane, billahi lazi in har talakan Najeriya ya fusata ya fito a ƙasar nan, to billahi lazi la ilaha illa babu zancen shugabanci kuma a ƙasar nan. So tun kafin abin ya bayyana ya kawo ga wannan lokaci, ya kamata a ce an san me aka dosa, inda aka dosa.
Na'am.
Yunwa, talauci, rashin ilimi, rashin karatu, rashin asibiti ya biya addabi mutane. To menene kuma a ce ana wannan abu?
Na'am.
Gaskiya ya kamata su duba.
Na'am, to baya ga wannan batu na shi shugaban majalisar dattijai da furucin da ya yi, bari mu leƙa jihar wato Katsina, mu je mu ga wato taron da ake na tsaro wanda ake sa ran halartar shi wato shugaban ƙasa da kansa tun farko da aka fitar da sanarwa, amma jiya sai ga shi mataimakinsa ne ya wato ya wakilce shi.
Ya halarci wajen.
An tattauna wasu batutuwa wanda ya shafi abin shafi harkar tsaro da kuma yanayin da ake ganin cewa zai kawo ƙarshe, da kuma jawabai wanda shi mataimakin shugaban ƙasa a jawabinsa da ya gudanar ya ce za a canza salon yaƙi da ta'addanci da ake yi a ƙasar nan. Me za ka yi ce akan wannan taro?
To a Abdulfatahi, kwanaki mun yi magana da kai a nan a watan 2 ga wannan shekara.
Na'am.
Mun yi taro na wayarwa al'umma kai wanda aka yi na yadda za a fito da harkan tsaro a arewacin Najeriya, wanda muka yi shi a nan Abuja a barikin sojoji.
Na'am. Na'am.
Da duk wani tsohon general da sabon general duka sun halarci wajen, da tsofaffin shugabannin ƙasa duk sun halarci wajen.
Ƙwarai.
Hatta da shi sarkin musulmi na wajen, Janar Abdulsalam shugaban ƙasa yana wajen. So akwai mun tattauna maganganu da yawa. A lokacin na gaya maka, na ce maka ina fatan Allah ya sa abun da roadmap ɗin da aka yi karanta, aka faɗa, aka san yadda za a yi, Allah ya sa a bi shi.
Na'am.
To tun daga lokacin ba a sake jin wani ba a a kai ba. Kuma kullum abin da muke faɗa kenan, muke tsoro, ba wai ba a da security expert ɗin ne ba, ba wai ba a da mutanen da suka san yadda za a yi tackling ɗin wannan abun ba ne ba, amma problem ɗin ta yaya shin an ɗauki abun ma da mahimmanci a yi tackling ɗin shi? Shine babban abun. Ba a ɗauki abun da mahimmancin ba tukunna, ta yaya za a yi tackling ɗin shi? Ai sai gwamnati ta fito ta nuna yau gwamnati na da dama, in tana son abun nan ya ƙare within 24 hours zai iya ƙarewa.
Gaskiya ne.
In har tana so, wallahi tallahi ka ji na rantse maka, within 24 hours zai iya daina shi. Amma sai gwamnati ta tabbatar da tana da interest, tana so a wannan abun ya tsaya.
Na'am.
In tana son interest ɗin shi abun ya tsaya, yau tana kiran shugabannin sojoji, duka jami'an tsaro, daga kan DSS, kan 'yan sanda, kan custom, kan immigration, kan soja, kan air force, kan navy, duka a tara su, kowa daga yankin bakin aikinsa. In na sake jin abu kishin ya faru a yanki kaza, to dukanku zan yi waje da ku A bakin aikinku.
A bakin aikinku.
To billahi alladhi la ilaha illa huwa, na baka 24 hours za a dakatar da wannan shiririta.
Amma saboda an yi wa abun riƙon sakainan kashi, shi yasa abubuwan suke tafiya a haka. Shi yasa kake ganin abin za a yi ba za a yi ba, yau an taɓa nan, a'a gobe an lasa nan, nan kaza nan kaza. Amma in an tsawatar, an tsaya tsayin daka, an nuna jan wuyan sojojinmu jarumai ne, DSS ɗinmu jarumai ne, 'yan sandanmu jarumai ne. A duk ko ina suka je a faɗin duniya ana da gadin ɗinsu, tuna ɗaya daga cikin jami'an da suka san aikin yi. Amma siyasa ta shiga ciki, ta mai da abun kawai abin da hanyar samun kuɗin wajensu. So dole ne ita gwamnati ta tabbatar da tana son wannan abin ya tsaya. In ba ta son abin ya tsaya, ba zai tsaya ba. Duk yadda ka so da yin da abin jihohi, in ka ji bayanan yadda gwamnonin jihohi suke surutu, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, wannan ya ce an ce ba ya nemi agajin sojoji an hana shi, wannan ya ce an ce mai ba za a ba da ba, wannan ya ce sai an ba da authority daga Abuja.
Na'am.
To ka sani cewa gwamnati ne take da interest. In ba ta da interest, za a dakatar da wani abu.
Kenan Honorable, kana tare da wato furucin shi mai girma wato Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar da ya yi na cewar wannan harkar matsalar tsaron za a jima ba a iya kawo sa ba?
Of course. Of course, shekara nawa muna tafiya, shekara nawa
Na'am. Kuma shi ma tsohon wato hafsan sojoji Janar Yusuf Tukur Buratai ya taɓa yin magana irin wannan.
A to ai duka business ne aka tafi da shi, kuma an san waɗanda mun san lokacin da wannan a lokacin Goodluck akwai shugaban sojoji na lokacin wannan Andrew Azazi wanda ya faɗi a jirgin sama da shi daga abin nan.
Na'am.
Ai ya faɗa, ya ce Boko Haram na daga cikin gwamnati, kuma kowa ya sani. Yanzu an gama da Boko Haram, an samu sassauci daga Boko Haram saboda an ji galabansu. To amma yanzu kuma bandit da kidnappers sun suka addabi jama'a, kuma wasu sassan ne na Boko Haram suka komawa yin wannan.
Na'am.
So ya kamata mu san irin abin nan ɗin da ake, hanyoyin da ake bi a tackling. Daga ran da gwamnati ta cire interest a wannan yankin, to daga ranan harkan issue ɗin security ya zauna lafiya.
Na'am.
Amma in har interest ɗin gwamnati bai bayyana ba, ba su cire ba, to ba za a ci gaba da abin nan ba. Ba a sassauci, kana shugaba ba a sassauci. Abinda wannan sakaran shugaban dattawan sakaran nan ya kamata ya yi kenan, ya je yana wata magana banza akan jirgin sama. Abin da ya kamata su yi deliberating, su tsaya tsayin daka, su yi ta hura hancunansu da bakunansu akan dole ne a saita wannan hanyar domin yadda za a kawo ƙarshen wannan abu. Amma saboda ba abu bai shafe su ba, to abin da ke gaban su shi suke yi.
Na'am, to baya ga wannan mu leƙa dambarwar siyasa da yake faruwa a nan gida Najeriya. Idan muka kalli wato ɗan takararku na shugabancin ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, a kasancewarsa a jam'iyyar adawa da kuma irin yadda ya ringa wato ƙalubalantar ita gwamnatin jam'iyyar APC tun wato a tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yadda ake tafiyar da harkokin ƙasar nan da dai makamantansu. A ranar kawai kwatsan sai aka ga Alhaji Atiku Abubakar ya ziyarci shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kafin nan kuma ya ziyarci Alhaji Abdulsalam Abubakar, ya ziyarci wato Janar Ibrahim Badamasi Babangida da dai sauransu. Ga kuma Malam Nasiru Rufai shi ma ya garza ya kai tashi ziyaran, ga su Sanata Ali Modu Sheriff. Waɗannan ababe ana ta shunshune shunshune kamar shunshino wato shekarar 2027 ne. An jiyo Sanata Shehu Sani, tsohon sanata daga jihar Kaduna, yana ƙalubalantar wato a jam'iyyar PDP da wato kawo wato kaman za a kawo wani wato wani shugabanci ne wanda ake ganin cewar an dawo ana so a raba hankalin wato gwamnatin tarayya, ma'ana ana ganin za a riƙe wato Muhammadu Buhari a matsayin wani shugaba, bayan kuma ga wani shugaba, bayan kuma Muhammadu Buhari ba abin da ya taɓuka ƙasar nan a faɗin shi Shehu Sani. A matsayin ku na masu falsafa akan harkokin siyasa, masu fashin baki da shari'a kan al'amuran yau da kullum, me ka fuskanci akan wannan ziyara ta shi Alhaji Atiku Abubakar?
To na farko bari in ajiye ta mai girma Wazirin Adamawa tukunna, bari in fuskanci Shehu Sani tukunna.
Na'am.
A Shehu Sani, daga ran da aka yi abin nan ɗin demokradiyya, ranar demokradiyya, Daga ranan na gaya mutane da yawa, na ce musu alƙiblar Shehu Sani ta karkata, Asiwaju zai ɗauke shi ya koma APC, kuma muna nan zai koma.
Demokrasi da ranar demokradiyya. To fa.
Yawa, domin dole ne zai creating mai za a bashi mukami, wannan ƙa'ida ne, mun san da wannan. So bayaninsa da yake magana cewa wai an bar abin nan ana zuwa ana ganin Buhari, ba wai babu abin da Buhari ya taɓuka. To mun sani kowa na da nashi kashin a gindi. In ma ya aikata, mun san da ya yi kurakuransa. So kurakuransa ba za su kasance dalili ba da ba za a je a sada zumunci da shi ba.
Ko kuma a nemi shawararsa akan wani abu.
A'a, in ma ka duba shi Waziri, dalilin zuwan shi Katsina ai ba dalilin Buhari ba ne ba.
Na'am.
Ta'aziyya ya je.
Ta'aziyya ya je a matsayin na shi Buhari kuma tsohon shugaban kasa.
Yawwa.
Shine aka yi amfani da dama aka kai masa ziyara.
Ka je a matsayi yanzu shine Waziri yana Adamawa. Buhari ya je ta'aziyya Adamawa. Ka'ida ne sai ya je inda Waziri na gari, sai ya je ya kai mai ziyara saboda yana matsayin wakilin
al'umma ne. Na'am.
Sai ya kai mai ziyara har gida ya abin nan da shi. So wannan ba wani abu ba ne ba.
Na'am.
So in ka ce kuma zuwan shi wajen su Abdulsalam ne da zuwan shi wajen IBB, wannan daban. Wannan daman su ne kaman kakus ɗin jam'iyya ko kuma kakus ɗin ƙasa, wanda kowane ɗan takara yakan je ya gansu, ya nemi shawarwarinsu, ya nemi goyon bayansu, ya nemi wajensu abin da bai fahimta ba ta fahimtar da shi, da sun riga shi sanin wani abu. So wannan ba wani abu ba ne ba.
Na'am.
Amma wai issue ɗin yayi maganan Buhari don an je an gan shi, kuma yana wannan issue ɗinsa maybe ba da Waziri yake ba. Rikicinsa daban ne da shi da El Rufai.
Malam Nasiru El Rufai.
Yawwa, wannan rikicinsu ne. Shi kuma El Rufai zuwe-zuwen da yake zuwa wannan shi kuma daban, na harkar shi daban.
Na'am. Akwai wani kishin kishin da ake ganin cewar gwamnatin tarayya tana kashe wasu wato a ɓangaren domin dakushe wasu jam'iyyu don kar a yi musu wato rijista a tabbatar da su a matsayin jam'iyyu, wanda ana ganin cewar wato ana ganin kaman bai wuce wato wani shirye-shirye ne na dakushe jam'iyyun adawa a shekarar 2027. Shin kana ganin hakan zai haifar da ɗa mai ido?
To wannan mun san da abin nan tuntunin, tunda mun san halin Asiwaju. Duk ɗan siyasa ya san halin Asiwaju. Shi mutum ne dama wanda zai iya duk abin da zai yi domin ya danne wani mutum ya tashi.
Na'am.
Yawwa, zai iya yi domin ya yi. So wannan abun kuma da zai yi, da yake ƙoƙarin yi ko kuma da yake ta yi ƙoƙarin yi, in Allah ya sa zai tenuwansa ɗaya ne, ɗaya ne zai yi, bai isa ya wuce ba.
Tofa.
Bai isa ba. So gwanda ma ya fuskanci ƙasan, ya kyautata yadda zai ya gyara wa al'umma, ya su ji daɗi, in ma watakila su samu ya samu sympathy a sake zaɓensa.
Na'am.
Amma a hanyar da ya ɗauko, ya san cewa da wuya ya ƙara ya kai wani tenuwa.
Na'am.
Gaskiya.
To baya ga wannan, idan muka kalli al'amura na wato abin shafi badakala ko kuma wani abin da aka binciko wanda shi wato aka yiwo, musamman ma aka jiyo hirar shi wato mai girma gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago dangane da kammala aikin hajjin bana da irin rahoton da ya fitar da dai makamantansu, wanda ya zargi ta hukumar shirya alhazai ta ƙasa da yin almundahana da kuma gazawa, inda ya nemi ma kaf a rushe. Amma a martanin ita wato ita hukumar NAHCON din ta mai da zazzafan martani da take cewa sam Bago bai mata adalci ba. Amma ban san dukan lamarin ka, na san ka bibiye su, ya kalli al'amarin.
To na ji baya jawabin shi Bago, kuma duk wanda za ka tambaya wanda ke zuwa hajji, ka san dama yana fuskantar wayannan matsaloli.
Na'am.
Duk wanda yake zuwa hajji, jihohi da dama suna fuskantar wayannan matsaloli. So su ya kamata a ce daman su ƙungiyar NAHCON ya kamata a ce sun yi ƙoƙari sun kyautata kuma sun yi adalci a cikin tafiyansu. Ni kullum abin da ke ban mamaki, wannan abun da ake yi fa harka ne na bautan Ubangiji.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Waje ne da kai da kanka in ka kyautata ka yi wa alhazanka abu mai kyau, to Allah zai baka lada.
Ƙwarai.
In suka ji daɗin yadda suka ji, Allah zai baka lada. Amma sai mutane kunnensu da idonsu ya rufe, kawai su tunanin kawai ya za su yi su zalunci mutane kawai su samu kuɗi. Ai shi gwamna ne, sitin gwamna ne, kuma ya san abin da ya biya, kuma ya san tallafin da ya ba wa jama'ansa.
Kwarai da gaske.
Kuma abin da ake biyan nan ba ƙarya ba ne ba, kowa ya sani haka ne. Ballantana wannan shekaran da ta zama mana wani fitina, wani tashin hankali, biyan kuɗin hajji ya zama abin da ya zama. Fi sabilillahi.
Na'am.
Ya kamata hukumar alhazai su duba wannan abin, su ma su kyautata abin aƙidunsu, su kyautata yadda za su yi su yi wa mutane wannan abu.
Makalli dambarwar masarauta da ke faruwa, wanda yake neman ya wato tsige shi wato shugaban sarkin musulmai da mai da martani ma shi wato gwamnatin da ta yi. Shin ya ka kalli wannan labari da yake ta yaɗuwa dangane da wannan dambarwa da kuma shirye-shirye da ake gani? Tuni ita gwamnati ta fito ma dai ta karyata wannan zance.
To a duk abin da ka ji, in ka ga kare na shinshina takalmi, To ɗauka zai yi.
ɗauka zai.
Duk abin da ka ji kishin kishin, to akwai tabbacinsa a ƙasa. Na ji daɗin martanin da shi Kashim ya mayar musu. Su sani Sultan sarauta ce a Sokoto. Sarauta ce a Sokoto, amma ba sarautar Sokoto ba ne ba kaɗai.
Na'am.
Sarautar Najeriya ce ga al'umman musulmi da kuma kusan Afirka
Na'am.
gaba ɗaya. Saboda yana muryansa na kaiwa har ga ƙasashen Afirka.
Kwarai da gaske.
So taɓa wannan kujeran, a meye dalilin su na son taɓa wannan kujeran? Shi dai na farko ba mutum ne mai shiga harkan siyasa ba.
Na'am, ƙwarai.
Baka taɓa jin shi ya zo ya ce wai a yi siyasa, a zaɓi wannan, a'a kada a zaɓi wannan ba, a yi wannan, a yi wannan ba. Ni ban taɓa jin shi ba. In ka zo mai shawara wajensa shawara, zai gaya maka ka kyautata al'amarinka, ka kuma duba al'amarin da kake. Bayanin da ya ranar da muka yi taron nan, bayanin ya sosa ne.
Na'am.
Shi da kansa ya faɗa a matsayinsa tsohon soja. Ya faɗa kuma ya nemi alfurman federal government ta shiga cikin tafiyan nan na yaƙi da 'yan ta'adda. A matsayinsa na shugaba, furucin da ya kamata yi kenan, kuma shi yake yi. In su a game da Sokoton maybe akwai irin wa'annan furucin da yake musu cewa su kyautata, su nuna, su yi adalci, su yi wa abin da ya kamata. Wataƙilan shi ne yasa suka mayar mai da suke so su mayar mai da wannan martanin. To sun yi kuskure, wanda mun san cewa shi waye sunan shi, Ahmed ne ko waye, ba cin kujeran yayi ba, kawai murɗa murɗa ne aka yi aka saka shi, amma ba ci yayi ba.
Na'am.
Abun kunya ma, somebody that cannot even express himself, wanda ba zai iya tsayawa bainin jama'a yayi bayanin da ya dace ba, shine yake so ya yi tunkari wanda ilimin shi ma bai kai wannan ba, shine yake tunkaran sarkin musulmi da wannan irin.
Baya ga wannan,
Ya yi haƙuri, na gaya mai wani abun ya yi dole, abun da ya yi ne bai dace ba. Ya fuskanci aikin da ke jiharsa, yadda zai kawo gyara da abin da zai kawo shine, amma ba wani abin nan ba.
Mu kalli shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda kullum yake cewa wato akwai ya san halin da ƙasa Najeriya take ciki.
Na'am.
A kullum ana kwatanta wato shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da cewar akwai rata mai yawa tsakaninsa da tsohon shugaban ƙasa da ya gada, wato Muhammadu Buhari, na cewar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai ɗaukan shawari, yana ɗaukan magana.
Na'am.
Honorable, ayar tambaya a nan gun. Idan har shugaban ƙasa yana ɗaukan shawari, shin a yanzu halin da ake ciki ba a kai masa irin waɗannan halin da 'yan Najeriya suke ciki na matsin rayuwa, na taye na 'yan bindiga da dai makamantansu?
To muna fatan kada abin da ya faru da shi Buhari ya faru da shi.
To, menene faru?
Eh, na kejin ɗinsa a rinka bashi rahoton bogi, rahotannin bogi na ƙasa daban, abin da ke faruwa a ƙasa daban.
To fa.
So saboda a lokacin Buhari an samu wannan waɗansu masu fashi da makami a cikin fadar gwamnatin.
Wanda suke fashin abin da ke faruwa a zahiri su canza shi su zama da shi nasu.
Na'am.
Su bashi abin da ya kamata su bashi nashi na jin daɗi abin nan daban.
Na'am, to yana ga daidan gaba din za mu je mu hutu rabin lokaci, muka dawo za mu ƙara tattauna kan wannan gaba din. Masu kallon mu, shirin siyasar mu ayyukan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta cikin shirin, kun ji cewa muna tare da Honorable wato Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake mana fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A daidai lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗara muka sai mu ce a dakace mu. A yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda shirin yake kasancewa tare da bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. Honorable, barkanmu da dawowa. Kana yi mana ƙarin haske dangane da yadda kake jin tsoron mashi shugaban ƙasa a ce ya haɗu da wasu wato mutane waɗanda suke ɓata gari, waɗanda suke zagaye da shi, wanda ya zama ya aminta da su kuma su ci amanansa. Na ka da ka ba da misali a jan shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewar a wancan lokacin labaran da suke fitowa suke damun ƙasa daban, labaran da kuma ake buga masa ke karanta shi daban.
Haka ne.
Na'am.
So abin da nake tsoron da nake ji mai kenan. To amma shi daɗi na da shi Asiwaju, kunnuwansa sun fi bazuwa a ƙasa bisa gana shi Muhammadu Buhari.
Na'am. Na'am.
In ka duba shi ai ko in ya je Lagos ai kan samu mutane. Yakan yi ziyara, ya je nan, ya je nan, ya je nan, ya je nan domin mutane su bayyana su wani lokacin yakan ji ƙorafe-ƙorafensu. Amma ba shi kaman Muhammadu Buhari ba, wanda in ya je dauran ma a cikin keji yake, sai dai kawai a abin da aka yi abin nan da shi kawai.
Na'am.
So
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin da kun da muke tattaunawa a yanzu kamar lokaci ya da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. A Honorable, baya ga turka-turka na waɗannan matsaloli, mu duba mu ga wato batun nan na wato shi wato ƙungiyar ƙwadago da suke ta dambaruwa tsakaninta da ita da gwamnati, hayan sun gagara cimma matsaya. Shin kana ganin cewa wannan abun zai iya kawo ƙarshe, ko kuma ita ƙungiyar ƙwadago za ta iya samun biyan buƙata wajen gwamnatin tarayya?
To ko dai bata samu biyan buƙata ba, ai ba ita ne take neman biyan bukatan ba.
Na'am.
Ma'aikata take neman biyan buƙata. Yawwa. So in ma ba a samu duka ba, za a samu wani, za a samu sauƙin wani abu.
Na'am, kafin mu ci gaba bari mu ɗauki kira na farko a cikin shirin. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya taimaki Abdul Fatah.
To Suleiman Adebayo, barka da wannan lokaci.
Masha Allah, da fatan kawun lafiya.
To alhamdulillah.
To masha Allah, kuma mun ji wato shirin siyasar mu a yau. Allah ya saka mu babban bako da alkhairi.
Amin ya Allah.
Magana wato akan wannan taro da aka gudana a jihar Katsina wanda ya shafi yadda za a samar da zaman lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. To Abdul Fatah, wannan taro mu jiya ma da kai sharhin jaridu mun yi magana a kai, kuma mun yi addu'o'i na Allah subhanahu ta'ala ya sa shi ne sanadiyar samun zaman lafiya a arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya.
Na'am.
Amma Abdul Fatah, wani abu da zai baka mamaki, wato duk yadda zaka ga an yi irin wa'annan taruka, an yi gumu, an haɗu, al'umma ta taru akan irin wannan matsaloli da sun ka addabi al'umma. Amma duk sadda za a yi wannan zama aka yi zaman, to sai ka ga cewa wasu matakan da aka ɗauka to abun wa gashi nan dai, gashi nan dai an dai. Saboda mu abun da muke gani wato wannan harka ta shayi harkar tsaro. Shugaban ƙasa shi kaɗai da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mu alhakin samar da zaman lafiya da kare al'umma da dukiyoyinsu a ƙasa. Shi kaɗai zai iya yin abun da kowa zai ganin cewa lalle ƙasar nan ana son a samar da zaman lafiya. Saboda yau Abdul Fatah, ko ni ne a ce ni a shugaban ƙasa misali yau ina biyan ku da kuɗi, kuma aiki ne kuke yi na ƙasa, kuma ana ɗaukar kuɗin talakawa ana biyan ku a wannan aiki, tiriliyoyi ake biya akan samar da zaman lafiya a ƙasar nan. Babu wani kasafi da ya na samar da tsaro a ƙasar nan wanda ya yi wannan ɓangare kwasa kuɗi a ƙasar nan. Amma abun da zai baka mamaki, su wa'anda ake ba wa'annan kuɗaɗen ba a ga wani ci gaba daga harkar Rashawa akan harkar da ta harkar tsaro, amma har yanzu babu wani soja da za ka jin an ce ai an ya riƙe wani matsayi a wannan lokaci, ga kuɗin da aka ware akan harkar tsaro an bashi, kuma ba ga alfanun abun ba, kuma shi kenan dai ya ci abun da ya ci, sai dai in mun zo lahira.
To muna godiya Suleiman Adebayo ƙwarai da gaske.
Abun da zai baka mamaki kenan. To wannan abu in dai ana son a yi, shugaban kasa ya ba da umarni na gaggawa, kowane ya ce ga abin da zai yi, ga ya masa lokaci. In mutum bai ba a sabke shi daga mukaminsa, kuma bayan an sabke shi a kai shi a hukunta shi. Wannan shi zai sa a samu da zaman lafiya, ba kawai a yi ta surutu ba, ana shan shayi ana faɗa mutane abin da bai shiga cikin kunnuwan mutum yana shiga. Wannan shine gudunmawa ta ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Maganin.
To muna godiya Suleiman Adebayo daga wato Durumi a nan birnin tarayya Abuja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Eh, yawwa,
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna waya, kuna magana da Abdul Fatah ne.
Na'am, Abdul Fatah daga ina?
Daga Gombe.
To barka da shigowa.
Eh to, a magana ta gaskiya wannan shugaba dai mai ɗan jin magana ne. In an yi magana na shawari yana ɗaukan shawari, amma dai har yanzu ba mu ga komai a ƙasa ba.
To na.
Ya kamata irin abubuwa da ake tattarawa na ƙasa dai, ya kamata irin kuɗin shiga da gwamnatin nan ta samu, ya kamata mu ga abu a ƙasa. Amma har yanzu shiru kake ji.
Na.
Don ko Buhari bai samu kuɗin shiga da shi wannan bawan Allah ya samu ba.
Na'am.
Kuma a haka an ce yana jin shawarin, an ba shawari yana ɗauka, amma ba mu ga komai a ƙasa ba. Ni iya abin da zan ce kenan.
To muna godiya.
Yawwa, ni ma na gode.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Suna na Rakiya Suleiman Yayi a anguwar Hausa.
To barka da shigowa Hajiya.
Da fata barka da aiki.
Barka da wannan lokaci.
Allah ya ƙara ɗaukaka mana tsaftar.
Amin ya Allah.
Ni zan yi magana ne akan magana masarautu.
Na'am.
'Yan siyasa suna so su riƙa gwara kan 'yan Najeriya. Babu su da hujja na shiga harkar masarautu. In kana da takaici da bakin cikin wani mutum wanda ya maka wani abu kamin zaɓe, in ka ci zaɓe ka yi da shi menene kuma na tun da muka ɗauko tarihin Najeriya, ni na yi MPS, ban taɓa ji ba, ban taɓa gani ba wata hukuma ta shiga in ba Kano da aka samu rashin jituwa tsakanin masarautar Kano ka Abubakar ba, shi ma ɗin bai sha ba. Su yi hankali da wannan takale-takale. Muna zaune, shi gwamnan Sokoto ya yi ƙoƙari ya daƙile maganar 'yan ta'adda, ba ƙara ma kuma jihar Sokoto 'yan ta'adda ba, domin wannan maganar masarauta ba a san menene za inda zai kwana, inda zai tsaya ba. Wallahi yayi hankali da maganar wannan dakalo wannan matsala ta masarauta. Wannan magana ana fama da maganar 'yan ta'adda a jihar Sokoto, ba a gama da ita ba, zai ɗauko wani rashin jituwa ya kawo, ya sake kirfawa, ya sake ƙara haifar da wani rashin zaman lafiya. Menene maganar masarauta? Me ya kawo maganar masarauta ake magana yanzu? Ko masifa da bala'in da mutane suke wama da shi, a ka shiga daji wurin noma a ɗauke ka, bai maganin wannan ba, zai ɗauko wata maganar masarauta kuma ya ciki ko ya ƙara jewawa mutane a cikin fitina. Maganar fitina ake nema a daƙile yanzu ko a ƙara wata. Fi sabilin a dubawa, a duba su duba wannan gwamnoni sun rasa na yi ne, wai sun rasa na yi ne. Mutane na fama da yunwa, waɗanda suka zaɓe ku sun kasa samun wurin zama. Ka duba, ina kallon Alu TV, yan gudun hijirar da ke tafe a cikin garin Sokoto ba ka magana. Bai nema musu wurin zama ba, bai nema maida su garuruwan su ba, su je su yi noma, su ci iya ciyar da kansu. Sai yake ƙoƙarin ƙara kwakulo wata fitina a jihar Sokoto, ya ce wai za a taɓa masarautar sarkin musulmi. To wanda ya ce zai haɗiye gatari za a saka mai bota, amma ya sani baya neman jihar Sokoto da alheri. Ba duk kuma wanda ya ba da wannan shawara bai son zaman lafiya a jihar Sokoto. Ai an taɓa gwadawa, an yi a lokacin ba ma so. Wallahi ni mahaifiyata in Sokoto ce, Sokoto na girma, na san Sokoto cikin ta da wajenta.
Na'am, to.
Sokoto na girma, uwa ta ɗin Sokoto, Sokoto na girma, ubana ɗan Katsina ne, ba inda ban sani ba a nan. Kuma mama na ta aure a Zamfara, na taɓa gaya muku a wani sati da ya wuce, an kashe jikan yunwa ta a Zamfara saboda yunwa ta hidda su. Wai wace irin masifa gwamnonin Arewa suke so su jawo ma mutane ne? To ku ji tsoron Allah dai, an zaɓe ku. Kuma wannan duk ƙasar Yarba da Inyamuran nan ba a wannan abin, sai a nan Arewa za ku ta ɗauko ma mutane masifa, kuna ta ɗauko ma mutane bala'i.
Iri to Allah yana kallon ku kuma za ku same shi yana jiran ku a madakata. Allah ya tada ku lafiya.
To muna
Allah ya mai da yaro ba ku lafiya.
Amin.
Fata Allah ya yi muku albarka, ya tada ku lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin, amin ya Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka alkhairi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Barka da rana, barka.
To Habo ga kantin sarki da bai jihar Katsina, barka da shigowa, ina gudumawarka?
Ina muka fatan alheri tare da bakonka.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
Kan ni gudunmawa ta zan tafi dai can jihar Sokoto ne dai akan wannan dambarwa da ake na sarkin wasi da shi. To gaskiya mu dai abin bai mana daɗi ba, yadda ke shi sarkin musulmi uba ne a Najeriya gabaki ɗaya. To amma irin wannan dambarwar sai ga misalin kawo gwamnonin da ke cikin arewacin Najeriya ba san ma aikin su ba. Aikin su ma ba san ma aikin da san ma abin da ke damun talaka ba gabaki ɗaya. A fita duk irin wannan matsi da ake tashin hankali da ainihin kurne da ake fama da ta a yanzu, sai ga suna kawo ayyuka, sai ga suna kawo abubuwan ma da bai shafi ma talaka ba gabaki ɗaya. Musamman mu nan jihar Katsina, in kai duba da cewa muna fama da yan bindiga ɗin nan ko da yaushe ana fama da su, kuma yanzu an koma gona ana aikin gona har ya zuwa yanzu kai irin wanda ake yin buhu 10,000, 20,000, 30,000 ɗin nan ba sa nomuwa. Inda suke nomuwa yan gonaki ne, yan ƙarami, yan ƙananu ƙananu wanda suke gefen gari su ne suke nomuwa, amma duk inda suke an ce akwai gonakai manya ba sa nomuwa.
Na'am.
Amma duk ga irin abubuwan da za su yi mana maganin su a nan, amma sai ka ga wai gwamnoni sun ɗauko abubuwan ma da bai ma ba ma shi ake ba kwata-kwata an ɗauko shi. To mu gaskiya mu shawara da muke ba gwamnonin arewacin Najeriya su haɗa kansu, su daina da irin waɗannan harkokin suna faɗuwa su ko so suke ta arewacin Najeriya ɗin ta kawo da wuta. In ba haka suke so ba, an ka duba kudancin Najeriya ai irin waɗannan abubuwan ai suna da sarakunan, suna da sarakunan gargajiya, suna da sarakunan dukkan. Shin kana jin irin waɗannan abubuwan suna faruwa sai dai a ce arewacin Najeriya ne ake sace mutane, ake garkuwa da mutane, ake duk irin waɗannan karɓar da ake yi. Mu da fatan
Ana Allah Ubangiji ma Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su taimaka mana, ba irin waɗannan shugabannin da muke mulki tare da su ba. Ina masu shan kafan fatan alheri a ku tashi lafiya daga Abu da
To Habo ga kantin sarki, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tare da wa muke tare a daidai wannan lokaci?
Kana magana da Alhaji Abubakar ɗan Hausa mai jihar Taragon da Gora.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
To Abdul Fatah, maganar taron da aka yi dai a taƙaice shi yasa masu fashin baki ke magana cewa ko taron ko da zai zama alfanu to ba za a gan shi da alfanu ba. Saboda a jiya ma akwai mutum ɗaya da suka farko muna suna magana cewa akan ana taro duk abin da aka yi. Kaga taro ne aka shirya tare da munafukai. To shi yasa a koyaushe za a yi ba za a cimma gaci ba. A yi abu ba za a ma marawanci a cikin manyan mutanen da aka tara ya yi ɗan ta'adda da ke daji wai ce wai zai baka bayani abin da aka yi saboda wata Allah. Wanda abin masu ba su ma san kunya ba. Ai ya kamata wanda abin su suka shirya shi suka yi ƙarshen wanda abu sun ga dama, amma wallahi bai yiwuwa tashi taro sun ga kuma mutum ya zo da wallahi wani ya gaya maka magana da wurin taro wallahi magana ko guda ba tsinta ba, amma maganganun da aka yi wurin taro da ɗan ta'adda kake faɗi wallahi na gaya maka sai ka mamaki. Haka ake yi sai ta ina za a ce magana a wurin taro a ce wai kuma da suka rena mana wayo ana neman bayanai na sirri, wanda sirri su ke tare da sirri su ke mai na sirri. Ina muku fata da kai ko da Allah ta shekura lafiya.
To muna godiya honorable, a mun kusa mu baka dama domin ka tsokaci akan waɗannan kira-kira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, dan wasan alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, suna na Pekin, ina kiran daga Benue State a Katsina na local government.
To mutanen Katsina ala, barka da wannan lokaci, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Kai, gaskiya gaskiya muna jin daɗin abun da topic da abun da magana da kuna yi, ina jin daɗin magana sosai.
Muna godiya.
Muna son gode maka, mu fara maka zuciya. Magana da kana yin nan ka kara magana.
Na honorable ne yake yi, ni na tambaya ne, na'am, shi ne za a jinjinawa.
Eh, ni suna na Pekin da daga Katsina na.
Eh, na'am, mun dai ji muna tare kuma mun gane me kake faɗa.
Eh, ina jin ina ganin ka, ina watching live, ina ganin ka, shi na tana son gode maka, kara maka.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ba zumunci.
To amin, amin, amin.
Kwarai da gaske, wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudunmawar taku, inda nan gurguje za mu ba da dama a domin tsokaci akan kira kiran ku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dawa muke tare kuma daga ina? Muna tare da kai, dawa muke tare kuma daga ina? To ina jin wannan kira ya samu tangarɗa na sadarwa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dawa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam.
Dawa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Comrade Bashir na Asabe daga jihar Neja.
To barka da shigowa. To barka da shigowa Comrade, ina gudumawarka a cikin shirin?
Yawwa. Na'am.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
Ina so yi ma shi babban bako barka da zuwa wannan.
Yana amsawa.
Kuma na ji daɗin wannan magana da ake yi a gidan wannan talabijin because ni mutum ne mai sauraron wannan gida TV mai albarka.
Masha Allah.
Na farko dai gaskiya su kansu sarakunan namu na arewa ya kamata a ce su tashi tsaye su abin da ya kamata. In ka ba da reference akan abin da ya faru a Kano, wannan shi ne ɗaya daga cikin abubuwan da waɗannan gwamnoni suke gani suna da iko akan sarakai. Waɗannan sarakai da kake gani iyayenmu ne, kuma shugabanni ne na addini. Na farko da ya kawo su matsayinsu. So shi kanshi sarkin musulmi sarki ne na gaba ɗaya mutanen Najeriya, ba wai mutanen Sokoto ba, sarkin musulmi ake mai da kirari. Kuma wannan sarauta ba wai sarauta ba ne da aka same shi in a proper way of joy. Sarauta ne wanda mutane suka ta
Ta wayan kwamar dai ta katse saboda sadarwa, rashin kenan sadarwa. Masu kallon mu, a gurguje lokaci yana ta hararo mu, nan ba da jimawa ba za mu mika, wato za mu ba wa shi honorable dama domin ya bayyana nashi wato tsokacin akan waɗannan kiraye-kiraye da suka shigo. Ga lambar waya na akwatan talabijin ɗinku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar dangane da abin da muke tattaunawa, kuma abin da honorable ya mana tsokaci, ya mana fashin baki a kansu dangane da dambaruwar siyasa da kuma tsaron tattalin arziki. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To mun samu matsala da wannan kira ɗin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Malam Sani daga Jalingo.
To Malam Sani, barka da shigowa, ina gudumawarka?
To gudumawa na shi ne fata maganar da babban bakon mu yayi.
Na'am.
A game da maganar shi Shehu Sani, har ga Allah maganar can ya kama mai hankali. Ina mai godiya da maganar da ya kuma Allah ya dafa buɗe mai kwakwalwar basira da dinga wucin irin abun gobe na Najeriya nan.
Amin ya Allah.
To ni shi ne fata na nake tun sabila da tun da nake ban taɓa na ji an min magana akan mutumin nan wanda ya gamsar da ni ba kamar maganar nan.
Na'am.
Ina godiya, Allah ya ɗaukaka da
To amin, muna godiya mu ma. Malam Sani daga Jalingo a jihar Taraba. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga dai lambar waya na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar dangane da abin da muka tattauna dangane da dambaruwar siyasa da kuma masarautu da kuma wato tattalin arziki tare da wato shi wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina? Muryanka yana can ƙasa ƙasa, ba ma jin ka sosai.
To kana magana da Idris Aliyu.
Na'am.
Local government.
To wallahi kaman kana mura ne ko farfesu kake sha ne, ba mu dai sani ba.
Allahu akbar.
A'a.
Sunana Idris Aliyu Tela. Local government.
Ok, to Malam Idris Aliyu, barka da shigowa.
Barka ka dai, ya aji jama'a.
Alhamdulillah, ina gudumawarka a cikin shirin?
Da farko dai ina babban bako barka da shigowa.
Yana amsawa.
Masha Allah. Gaskiyar magana, abin da yake shafan sarakuna gaskiya wani abu da wanda in ba hankali ba to ba zai haifar ma ɗa mai ido ba.
Na'am.
Saboda gaskiyar magana siyasa ya shiga cikin ainihin mulkin sarakunan. Wannan ne nake goyon bayan cewa don Allah kai zuciya nesa, duka 'ya'yan sarki wanda yake cikin sarauta ne haɗa kan domin su kiyaye.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Aliyu da ya ce ba farfesu yake sha ba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da rana.
To barka da wannan lokaci, Malam Suleiman Abdu.
Usman Abdu yana kira daga Kano.
To ina gudumawarsa?
Gudunmawa ta ita ce mun sha ko kuma na sha faɗan matsayin Buhari a Najeriya cewar mutum ne dattijo ne wanda iya ƙasa aiki. Mutane suna ganin kamar siyasa ce. To yanzu gaskiya ta fara bayyana, shugabanni waɗanda suka tsaya takara da waɗanda suka gabata sun tabbatar babu wani dattijo a arewa sama da Buhari.
Na'am.
Wannan zuwa wajensa da ake kai gaisuwa ba wata gaisuwa ba ce illa sun tabbatar ba su da wanda zai ba su da gudun ba wanda zai ba su gudunmawa sama da Buhari. To wannan gaskiya ta fara bayyana a hankali a hankali, kuma za ka ji an fara fitowa da cewar ba a samu wata aiki a Najeriya kamar Buhari ba, a hankali a hankali. Tun da daman ɗan siyasar sun suka ɓata shi, ɗan Rufa'i ba magana da bai faɗa akan Buhari ba. Yau kuma alhamdulillah sai gashi ya je ya zube a gaban Buhari. To wannan tana nuna cewar gaskiya ta fara bayyana. To da wannan muke ba fatan alheri, kuma muke ƙara fatan Allah bayyana gaskiya, jama'a kuma su karɓe ta. Muke muku fatan mu na lafiya, Allah kuma ya kai mu zuwa shekarun gobe lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske Suleiman Abdu daga jihar Kano. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi. Kira na kusa da na ƙarshe.
Na'am, ni ne nan dai Comrade Bashir Dan Asabe.
To Comrade, ka sake dawowa karo na biyu. Na'am.
Kamar yadda nake ba da na gudunmawar na cewa, salamu alaikum.
Muna tare da kai Comrade, ka san wayan Comrade daban take.
Na ce shi ne sarakai su haɗa kansu na arewa. Domin darajarsu a nan ne zai dawo.
Na'am.
Da an taɓa sarki guda ɗaya, suna da council na sarakai na ƙasa ga baki ɗaya. Ba yanda za a yi a ce gwamna zai ci mutuncin sarauta ko kuma masarauta, a ce sun zauna sun riƙe hannunsu domin suna da wani nasu personal interest. To wannan interest nasu da suke da shi na protecting cewa in an taɓa wani sai ba za ka yi magana ba saboda kar gobe ka je a ce kayi kaza kayi kaza. Ɗaya kamar yadda aka yi na Kano, yanzu ana neman yin na Sokoto, haka ɗaya bayan ɗaya idan gwamnati za ta zo, gwamnati ta ga alama sarki bai ba da wani gudunmawa ba, a haka za su bi kamar yadda suka zama to da civil servant offices. Kamar yanzu nan in ka lura, permanent secretary office, other big big irin parastatal da ake da office na civil servant sun zama da shi political offices. To haka sarautar ma in ba a yi wasa ba za su zama da shi harka na siyasa, domin mutanenmu na arewa ba sa da tunanin komai face tunanin yaya zan zama wane, yaya zan samu wata abu kaza da ta kowane hanya. So ina jan hankalin sarakuna, su iyayen ƙasa ne, su malaman ƙasa ne, da su haɗa kansu su zamanto mutane masu magana ɗaya.
To muna godiya. To masu kallon mu, ga dai kiraye-kiraye da sakonninku suna ta shigowa, amma saboda hali na lokaci za mu ba wa Honorable dama domin yi mana tsokaci akan waɗannan kiraye-kiraye. Ha Honorable, ka ji kiraye-kiraye daga sassa daban-daban na ƙasar nan da irin kuma nasu fahimtar da kuma nasu tsokacin, wasu kuma da fatan alkhairi da gaisuwa da jinjina. Me za ka yi cewa?
To a farko zan yi kira ga kaman gaban da wanda shi comrade ya bayani yanzu.
Na'am.
To maganan gaskiya ne, za ta kai ta kawo nan gaba in an zo takara Kowane ɗan takarar gwamna zai rinka bugo postan shi tare da sarkin da zai yake so ya saka. In dai har ba su yi ƙoƙari sun yi tackling ɗin wannan abun ba, to kana takarar gwamna kana sanye da ga hoton sarkinka da za ka saka.
Subhana.
Lalacewan ya kusa ya kai ga haka. Ba ma fatan ya kai ga haka. Amma in har aka bari aka yi succeeding Kano, aka yi succeeding Sokoto, to shi kenan.
Babu ja da tafi ƙarfi.
Babu jihohi daman da suka fi ƙarfi kamar wayannan. To da zaran an tafi kuma, to shi kenan. Za ka zo takarar gwamna, ga hoton mataimakinka, ga hoton sarkinka. So ya koma political appointment office.
Subhana.
Wannan na tafiya, to wani ma na zuwa fa, shi ma the same thing zai zo.
Da nashi zai zo.
To nan gaba nan gaba ba za ma a ce wai ma sarautan ga wanda suka gada ba ne ba.
wanda suka gada
Ina takarar gwamna, zan iya ɗauko ƙanina in ce ƙanina ne zai zama sarki.
Subhana.
Shikenan, political appointment ne. So masarautu ku ne aka sani shagabannin na farko a jiha, a ƙasa, wanda tun kafin mulkin mallaka su zo mana an san cewa akwai sarakuna, akwai dakace, akwai hakimai, akwai su jauro-jauro, wanda su an san su tun asali. Menene ya faru da har da kuka lalata masarautar har ta dawo wai kuna ƙarƙashin chairman kuma da commissioner? Lalacewan ya kai lalacewa. Ya kamata a ce a yi garan bawul, a sake sabon salo, a sake gyara su, a ba su independent ɗinsu. Yadda gwamnatin tarayya take ƙoƙarin nemawa autonomy na local government chairman, to ya kamata su ma sarakuna a nema musu autonomy su, a jihale su. Fitine-fitinen nan da tashin hankalin nan da ke faruwa, sakin masarautar da aka yi ne da siyasa ya shiga ya matsa su, shi yasa aka fitine-fitinen nan.
Subhana.
Da mun sani kafin a ɗauke ka aiki ko kuma sai kafin a baka wani matsayi, sai sarki ya ba da basi a kanka.
Gaskiya ne.
Da kaci sai ya ba da.
Sarki ne.
Har kada ya dawo kan mai anguwa.
Ƙwarai da gaske.
Kowa sai ya ba da basi a kanka, a kan abinan danginku. Shi yasa muke sanin cewa wannan gida ne, babban gida ne, sanannen gida ne, kuma suna da mutunci da kima a hannun mutane. To mun yada wa'annan al'adun namu na gargajiya, mun ɗauko wani al'adan shirme mun yaɓa wa kanmu. Shi yasa ba za mu fita daga cikin wannan ƙangin tashin hankali da fitina ba. So dole mu gyara, dole mu ɗauko.
To wannan haka yake.
Yawwa.
Na'am.
Na biyu, akwai wanda ya magana akan cewa Buhari dattijo ne, Buhari waye waye ne. Ba mu ce Buhari ba dattijo ba ne ba. A matsayin dattijo, amma abin da ake nufi a dattijo, akwai shekaru, akwai sanin ya kamata, akwai wani abubuwa, akwai kima, akwai da ake abubuwa da dama. Ba mu ƙi ba Buhari ba abu ne ba, amma ka daina classifying din shi akan cewa wai a duk arewacin Najeriya babu dattijo kamar sa. Wannan kuma ba za mu yadda ba. Kuma ba mu yadda ba. Kuma wannan ba za ta zauna ba. Dattijo ne a ɓangaren da yake na dattijancinsa.
Ko a siyasa.
Kuma kowa yana da ɓangaren dattijansa da yake yi.
Kwarai da gaske.
A siyasan ma shi har yanzu ai bai koya ba. Wallahi bai koya ba, tunda har yanzu Buhari in ka ajiye shi ka ce wai shi ya play maka siyasa, ba zai iya ba.
Tunda ba field ɗinsa
Ba field ɗinsa ba ne ba. Kuma har shekara 8 ɗin da ya yi, har yanzu bai san meye siyasan Najeriya ba, bai sani ba.
Na'am, ƙwarai da gaske.
A kunnuwansa da idanuwansa a rufe a dokale haka ya zo ya buga ta, ya wuce ta, saboda ba sanin ta ya zo ya yi ba.
So a bar su Maradona su yi playing ɗin game ɗin su yadda ya kamata.
To wannan haka yake.
Yawwa.
To honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka-duka, za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe. Da haka nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin, ta da fatan zamani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Wa alaikum assalam.